To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu, wani matashi ya gurfana a kotu bayan yi wa wani ɗan sanda rotse har ma da ɓalla masa hannu. To sai dai daga baya ya ce a yafe shi, domin kuwa matan na tuba ba ta rasa mijin aure sanda tuni ya samu gurbin zama a gidan ɗan kande. Gwamnatin Kano ta magantu kan yadda aka wayi gari da ganin jami'an tsaro samfurin 'yan sanda da DSS shirye cikin shirin yaƙi sun mamaye masarautar Kano, tana mai cewa za a sake sanya wata ranar domin da ya raka hakimin Bichi zuwa mazauninsa, har ma dai suka ce wanda duk ya fasa. Masu iya magana kan ce fahimta fuska kowa da irin tasa. Wani masani ya bayyana cewar ba daidai ba ne yadda 'yan sanda ke bayyana fuskar wanda ake zargi da laifi gabanin miƙa shi kotu. Yana mai cewa a lokuta da dama kotu kan wanke wanda 'yan sanda suka kama. A daidai lokacin da ita ma hukumar kula da ɗa'ar 'yan sandan ta ƙasa ta amince da korar 'yan sanda 18 waɗanda aka same su da laifin cin zarafin al'umma babu gaira babu dalili. Bayan watanni ana tsallen kuturwa a Tsidau tsakanin matar nan Taslim Baba na Begu da mijinta da ya yi ikirarin sun saka labule a baya da wani kwamishina, kotu dai ta raba auren a yau bayan da ita Taslim ta amince za ta mayar wa tsohon mijin nata naira miliyan 1 domin dai ci gaba da sharafin gabansa. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na Ƙwaryar Ƙira, wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi nazari game da bibiyar sau da ƙafa a dangane da lamarin da suka shafi masu kokawa, da fatan dai mai kaya a ban masa kayansa, domin kuwa kamar kullum kamar yadda muke faɗa, duk irin dukan da za ka yi wa jaki ta banjiye ne. Fata dai Ubangiji ya tona asirin marasa gaskiya, amin. Bari mu faro shirin na yau daga hukumar da ke kula da ɗa'ar 'yan sanda ta ƙasa, inda hukumar ta amince da korar 'yan sanda 18 tare kuma da rage wa 19 mukamai waɗanda ƙorafe-ƙorafe suka gabata a hukumar kan zargin aikata laifuka mabambanta. Wannan dai yana zuwa ne da cewar daraktan yaɗa labarai na hukumar Mr. Ikechukwu Ani, a yayin da kwamitin ladabtarwa na hukumar ya zauna zamansa na 109 ya amince da wannan lamari ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafe 23 da aka shigar akan 'yan sanda mabambanta ga hukumar, yayin da ƙararraki 13 kuma suka gabata a kotu, wanda kuma kotu ta yi hukunci, hukumar kuma ta ayyana cewa dole ne ta yi biyayya da umarnin da kotu. Mr. Ikechukwu ya bayyana cewa hukumar dai ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a gabanta bayan kuma ta yi bincike ta gano cewa waɗannan 'yan sanda sun aikata rashin ɗa'a tare kuma da cin zarafin jama'a babu dalili, don haka ne ma ta amince da 18 ɗin nan su yi adaba da kakinsu, yayin da 19 kuma ta rage musu mukami, wanda a cewarsa wannan ko kaɗan hukumar har ma dai da rundunar 'yan sanda ba za ta lamunci duk wani lamari na rashin ɗa'a da duk wani ɗan sanda komai girmansa a faɗin tarayyar ƙasar nan zai yi ba, domin kuwa a cewarsa aikin ɗan sanda aiki ne na bin doka da oda. Manyan jami'an dai a cikinsu da aka rage wa mukami su 10 ne, yayin da mutum shida kuma ke da mukamin ASP, sai kuma mataimakan ASP wanda a cewarsa kowanne ya sako baya daga kan mukamin da yake a kai ɗafe-ɗafe. Ya ƙara da cewa hukumar na fata hakan zai zama darasi ga 'yan baya masu cin zarafin jama'a babu dalili, domin kuwa a cewarsa idan har ƙorafi akan kaya bayyana gaban hukumar ka kuma gaza kare kanka, dole ne hukumar ta ɗauki matakin ladabtarwa akan kowane ɗan sanda. Wannan kenan. Bari kuma mu dawo nan Kano mu je ga yadda masana ke ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi da kuma fahimtar su irin salon nan da 'yan sanda ke ɗauka na nuna hotunan waɗanda ake zargi da aikata wani laifi na musamman a gun su ko kaɗan keta irlin ɗan adam ne.
Barista Nuhu Isa Idris malami ne a tsangayar koyar da aikin lauya ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano. A yayin wani taro na musamman da aka shirya wa manema labarai, ya bayyana cewa su dai masana a iya binciken su har yanzu ba su gano wata doka da ta ba wa 'yan sandan damar yin hakan ba. Yana mai cewa da yawa yawa irin hakan shi ke kaiwa kaga an yi wa mutum damejin da har abada ba zai farfado ba bayan kotu ta wanke shi.
Har yanzu Allah bai sa na gano wata doka da ta ba ɗan sanda dama ya nuna mai laifi a gaban jama'a ba. Tunda wanda ake tuhuma ba wanda ake tuhuma ba ne shi a lokacin, wanda ake zargi ne. Zai yi a lokacin abin da doka ta tsara za a iya zargin mutum a kai shi gaban jami'an tsaro su bincika bai da laifi kuma sake shi. To kuma an ɗauki hoton nan nashi ya riga ya zama abu ne da ya watsu. To kuma ba za a bi mutane a ce kowa ya bi ya goge wannan hoto ba ko akwai. Amma ni dai a yanzu ban san wata doka da ta ba da dama haska mutum da ake tuhuma ba.
To sai dai dangane da wannan lamari mun sojin ta bakin kakakin 'yan sanda na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma dai bai ɗaga wayar ba. Allah ya kyauta. Bari kuma mu koma kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Shahuci, kotun mai shari'a Malam Abdu Abdullahi Waiya. A inda kotun a yau Juma'a ta warware auren Nasiru Buba Jalam da kuma Taslim Baba na Begu ta hanyar yin hul'i inda za ta biya shi naira miliyan 1. Idan dai za ka iya tunawa mai sauraro, wannan daina zuwa ne bayan da ita Taslim Baba na Begu ta garzaya kotun take neman kotun ta tilasta wa mijin nata ya sauwaƙe mata. Rikicin dai ya samo asali ne bayan da shi Nasiru Buba a wancan lokaci ya yi zargin cewar matar tasa ta haɗa alaƙa da kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Jigawa, lamarin da a wancan lokaci jami'an Hizba suka dafo shi. To amma dai bayan wancan zargi an je kotu, daga bisani kamar yadda ka ji mai sauraro, kotu dai ta wanke shi kwamishinan tare da cewa binciken 'yan sanda bai gano wata alaƙa tsakanin ita Taslim da kuma shi wancan kwamishina na jihar Jigawa ba. Dalilin kenan gabanin haka Taslim Baba na Begu ta garzaya kotun tana nema da kotun ta raba auren. Wannan da yake nuna ƙarshen duk wata alaƙa ta auratayya tsakanin Nasir Buba da kuma ita Taslim ya zo ƙarshe. Iyakaci dai kawai 'ya'yayen da ke tsakaninsu a ci gaba da raino. To Allah dai ya sa hakan shine alheri. A nan kuma 'yan kasuwar waya da ke Jawwala sun shaida cewa rana tsaka suka wayi gari an zo an fara rushe musu kasuwa da sunan za a yi shaguna. A wani lamari da suka ce sun ma rasa tudun dafawa, domin kuwa ko babu komai kamata ya dai a ce an ba su lokacin da za su yi ajas, duk da cewa suna biyan gwamnati duka wani haƙoƙi na harajin ƙasa. A zanta wasu da wakiliyarmu Aisha Ibrahim Gwani.
Muna kira ga mai girma gamna, mun san dai bai san abin da yake faruwa a kasuwar Jawwala ba. To issue ne ya taso sama da shekara 10 mu matasa muna kasuwanci a wannan gurin. To lokaci guda sama ta kawo wani wanda yake ikirarin kansa wai shi ciyaman, ya zo ya haɗa kai da wani ɗan kwangila za a zo a tashe mu a gina wannan kasuwa. Mu mun san lillahi wa rasuli, idan mai girma gamna ya san da wannan batu ba zai bari ba, domin shi mai girma gamna baya ƙaunar zaman banza. Mu kuma idan aka tarwatsa mu da a nan ba mu san idda za mu je ba, me zami ba mu sani ba. To muna kira ga hukumar da take da sa hannu akan wannan lamari da duk wata hukuma da take da faɗa a jihar Kano da mai girma gauna, mu 'ya'yanku ne. Idan muka bar wannan kasuwa ba mu san idda za mu je ba, zaman banza za mu koma, me zami ba mu sani ba, akan buƙatar wayansu mutane tsiraru sama da mutane 2,000. Da lokacin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo sai aka canza shugabanci. To bayan an yi wannan zaɓen sai ya ɗauko ƙafa, ba dawo da shi aka yi ba. Mu dai ba mu ga wani wanda ya ɗauko shi cikin Jawwala ba. Sama ta ka kawai zo ya ce ya dawo kasuwa. To kuma da ya dawo kuma me zai yi mana? Mun dan ba da goyon baya akan ya zauna a kasuwa a zumma cewa zai so mu, to kuma ashe zagon ƙasa zai mana. Domin lillahi wa rasuli, mu fa in aka raba mu da wannan wurin sana'ar, wallahi ko ni ban san inda zan je ba. Sama da mutane 20 ne suke a ƙarƙashi na, idan na bar kasuwan nan ban san inda zan je ba.
To sai dai dangane da hakan mun soji daga bakin hukumar da lamarin ya shafa, amma dai haƙar mu bata cimma ruwa ba. A safiyar yau ne dai aka wayi gari da yadda jami'an tsaro iri-iri suka mamaye fadar mai martaba sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, a wani lamari mai matuƙar mamaki cikin shirin yaƙi. Al'amarin dai ya jawo cece kuce ainin, domin kuwa kamar da yadda mai martaba sarkin ya shirya a yau zai yi naɗin hakimin Bici ne, sannan kuma mai martaban da kansa zai jagoranci raka hakimin na Bici zuwa masarautar Bicin. To amma dai wayar gari da ganin jami'an tsaron sun mamaye fadar mai martaba sarkin ta fuskar ƙofar kudu da kuma fuskar masallacin Juma'a ya kawo raba maganganu, domin kuwa duk wata hanya da za ta sada ka da fadar mai martaba sarkin, jami'an tsaron ne samfurin 'yan sanda da kuma na hukumar tsaro ta farin kaya DSS shirye cikin shirin yaƙi suka mamaye wajen, babu in babu mm. A wani lamari da har da ya zuwa lokacin babu wanda ya san hakikanin dalilin wannan mamaya da jami'an tsaron suka yi wa fadar masarautar.
Kamar da yadda ta tabbata, naɗi dai mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya naɗa hakimin na Bici. To sai dai fitar mai martaba sarkin ce ta gagara kamar da yadda aka shirya. Hakan ta sa dai daga ƙarshe sanarwa ta ishe manema labarai batun fita Bicin dai mai martaba sarkin ya janye shi. Haka zalika har zuwa lokacin da aka kammala zaman fada, ilahirin hakiman mai martaba sarkin sai da suka tako da kafa har bakin titi, domin kuwa babu mota ko guda ɗaya da jami'an tsaron suka janye daga inda suka rufe fadar ta mai martaba sarki domin dai hakiman su samu su wuce. Domin kuwa tun sanyin safiyar da suka jera motocin suna sulo a shirye cikin shirin kota kwana, kama daga tankar ruwan zafi da kuma irin motar nan da harsashi baya huda ta. A haka dai aka yi ta kallon kallo, hakimai dai suka samu suka raba suka wuce. To sai dai daga bisani gwamnatin Kano ta magantu kan abin da ta ce irin wannan salo da jami'an tsaron suka yi na mamayar fadar mai martaba sarkin ya zo musu da bazata, domin kuwa garin Kano gari ne na zaman lafiya, kuma a halin yanzu babu dai wani rahoto da ke nuni da cewa an samu wata tarzoma a wani waje. Don haka ne ma a cewar gwamnatin Kano akwai abin mamaki matuƙa yadda suka yi zargin ana neman ta da zaune tsaye haka siddan. Sakataren gwamnatin Kano Dr. Baffa Bichi ya bayyana cewa ta yi Allah wadai da irin wannan salo na mamaya da jami'an tsaron suka yi wa fada ta mai martaba sarki. Har ma dai ya ce ko a lokacin da suka tuntuɓa abin da kawai aka shaida musu wai ai umarni ne tun daga can sama.
Muka tashi da wannan abun ban mamakin na 'yan sanda sun zo sun ce ba za a je ba. To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce su ma umarni aka ba su daga sama. To ina ne sama? Mun san dai an daina saukar da wahayi. So idan sun ce umarni aka ba su daga sama, babu wata sama da za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba. To kuma dai waye ya ba da wannan umarnin? Muna so mu tabbatar da al'ummar jihar Kano mu mun yanke hukunci, zaman lafiya muke so kuma zaman lafiya zami. Babu wani mahaluki kuma da zai zo ya kawo mana rashin zaman lafiya a jihar Kano. Al'ummar jihar Kano ba za su lamunta ba, ba su yadda ba, ba za su amince ba. Gwamnatin da suka zaɓa tana yi musu aiki, tana gudanar da harkokin al'umma, kuma ba sa so a zo ana yi wa gwamnati katsalandan daga wata sama, tunda saman nan dai ba Allah ne ya aiko ya ce sarki ba zai raka hakimansa ƙasarsa ba. Kuma hakiman nan da za a kai ƙasar Bichi, Wamban Kano Munir Sunusi, mahaifinsa Turuman Kano Sarki Kano Muhammadu Sanusi na farko Bichi garinsa ne. Sannan kuma yayansa Wamban Kano Abubakar yayin, saboda haka Munir Sunusi gaba da baya Bichi garinsa ne. Bichi garinsa ne tunda mahaifinsa Sarki Sunusi na farko shine ya ciro mai zauna a Bichi. Daga yana ciro ma a Bichi ya zo ya zama sarkin Kano. Yayansa Wamban Kano Abubakar shi ma ya zauna a Bichi, a Bichi ya zauna. Saboda haka babu wata, duk wanda yake cewa za a yi tashin hankali a Bichi, ƙarya ake. Mutanen Bichi ba masu tashin hankali bane ba. Mutanen Bichi, shi kansa tubabban sarkin Bicin da aka cire, ai da aka ce za a tafi kotu, shi cewa ya shi ya karɓi kaddarar da Allah ya dora masa. Dama Allah ne ya bashi sarauta, to Allah ya karɓe. Saboda haka zancen a ce wai wasu za su tada fargaba, za su tada tarzoma, za a zubar da jini, duk ƙarya ce ake yi. Kurin ana so a fake da guzuma ne a harbi karsana.
Zuwa yanzu kun haƙura kenan ko kuma akwai wani shiri da kuke yi?
Kamar ya kun haƙura? Ai hukunci na mai martaba sarki ne. Mai martaba sarki kuma ya naɗa hakimi Wamban Kano Munir Sunusi, kuma wannan hakimin shine hakimin Bichi, kuma zai kai shi ƙasarsa. Kuma duk lokacin da mai martaba ya shirya ya ce zai raka hakimin Bichi, za mu je mu raka shi. Ba wai haƙura ba, ai dama mu ai masu haƙuri ne, ba za a fasa ba. Garin Bichi garin 'ya'yan sarki ne. Munir Sunusi ɗan sarki ne, mai martaba sarki ya naɗa shi Wamban Kano hakimin Bichi. Kuma in Allah da diran da mai martaba sarki ya sake saka rana, za mu tururuwa mu je mu raka hakimin Bichi Wamban Kano insha Allah.
A makon da ya gabata ne dai a yayin huɗubar Juma'a, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a cikin salo na dattako tare kuma da addu'ar neman lafiya da zaman lafiya ke bayyana cewar.
Abin da ake so mutane su fusata su ɗauki mataki a hannunsu. Jama'a, kada a faɗa wannan tarkon. Duk mutumin da ya kawo fitina a Kano zuwa zai yi ya tafi, mutanenmu za a kashe, dukiyarmu za a ƙona. Daure a yi haƙuri, haƙuri ba tsoro ba ne, a daure. Kuma Allah zai nuna mana ƙarshen duk wanda yake neman Kano da fitina. Duk wanda yake son Kano da masifa, Allah ya mai da masifa kansa.
Yanzu kuwa sai babbar kotun jiha da ke sakatariyar Audu Bako ƙarƙashin mai shari'a Justice Dija Abdu Aboki. A ci gaban ƙaran nan da iyalan marigayi Alhaji Hamza Alim Bashari suka yi a kotun, a inda suke zargin kamfanin T Amir Rice da cinye musu wani sashi mai yawa daga filin wata gona da suka gada daga mahaifinsu. A zaman na wannan karan dai, lauyan waɗanda ake ƙara ya gabatarwa da kotu wata takarda da yake cewa ta sulhu ce, an samu matsaya a inda za a biya diya ga waɗanda suke ƙara, wato dai iyalan shi marigayi Alhaji Hamza Alim Bashari. Kotun dai ƙarƙashin mai shari'a Justice Dija Abdu Aboki ta bayyana cewa ta karɓi wannan takarda tare kuma da shigar da ita a cikin jerin wannan shari'a. Hakan ta sanya daga bisani kotun ta sanya ranar 7 ga watan baɗi idan Allah ya kai mu, domin dai dawowa kotun a ɗora daga inda aka tsaya. To sai dai daga bisani wasu bayanai ta bayan fage na nuni da cewa a ɓangaren masu ƙara, wato dai iyalan shi marigayi Alhaji Hamza Alim Bashari, akwai sauran tsalle dangane da batun yarda ko rashin yarda a dangane da wannan takarda. To amma dai abin saurare lokaci. A inda a nan ma dai an gurfanar da wani matashi Aminu bin Ibrahim a kotun majistirar da ke gyaɗi-gyaɗi, har ma dai kotu ta yi umarni a kai shi gidan ɗan Kande siran 18 ga wannan wata da muke ciki. 'Yan sanda dai na tuhumar Aminu bin Ibrahim da laifin haɗin baki, aikata laifi da kuma yunƙurin kisan kai. 'Yan sanda dai sun bayyana cewa ya yi kwance-kwance a inda ya rafke wani ɗan sanda mai suna Sajan Hamza Azare a kansa da sanda, lamarin da ya fasa masa kai, yayin da kuma wani ɗan sandan har wa yau Bahari Habibu ya ɓalla masa hannu, shi da wasu abokansa da a halin yanzu tuni zakara ya ba su sa'a. Wanda ake tuhumar dai ya musanta tuhumar da ake yi masa, dalilin kenan da kotu ta sa a sakaye shi har zuwa waccan rana domin dai fara gabatar da shaidu a kotu. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani da kuma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Ruqayya Umar Sa'id. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.